Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu alƙalan da ke sauraron zaɓen shari'ar Kano ya gargaɗi shugabannin jam'iyyu, kuma ya yi rantsuwa akan cewa yana mai sanar da jama'ar duniya baki ɗaya ba su da wani personal interest akan wannan shari'ar. Ya rantse tare da tabbatar da cewa za a yi hukunci bisa gaskiya da amana bisa kuma kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya ƙara da cewa hakika dukkanin wasu shugabannin da suke a cikin wannan gwamnati, haka zalika shugabannin da suka kai ƙarar nan, su tabbatar da cewa a cikin shari'arsa babu batun kuɗi. Idan wani ya yi yunƙurin kawo masa kuɗi, hakika duk gaskiyarsa shine nan mara gaskiya. A daidai wannan lokaci dai wannan alkali yana so ya tabbatarwa da duniya cewa idan da ana kirari da raɗe-raɗe akan cewa kotun da ta yanke ƙarar farko a cikin jihar ta Kano ba ta yi adalci ba, to lalle fa babu shakka a daidai wannan lokaci wannan tunani da mutane suke yi da kuma irin wannan zarge-zarge na kan cewa kuɗi aka bawa wannan kotu, lalle babu shakka to shi baya tare da waɗannan kuɗi. Da mutum ma zai kawo masa kuɗi, to ya nuna faɗuwarsa a fili ba tare da an buga ko kuma an wani abu wanda zai tabbatar da cewa ma an yi shari'ar ba. Akan haka yake gargaɗin dukkanin waɗansu shugabanni waɗanda suka kasance an haɗa ƙarfi da ƙarfe an kai wannan a ƙara zuwa kotun tasa, lalle babu shakka su kiyaye kuma a tsaya a yi shari'a irin wacce ya kamata a yi, irin ta kundin tsarin mulkin Najeriya. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da Yau ne aka fara gudanar da shari'ar Kano wacce aka daɗe ana jiran lokaci, haka zalika aka yi turka-turka a shari'ar farko a cikin jihar ta Kano, yayin da waɗansu mutanen suke ta ganin cewa wanda zai yi nasara Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, yayin da waɗansu mutanen suke ta ganin cewa wanda zai nasara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Duba da yanayin yanda a karan farko kotun ta tashi ta bawa Gawuna nasara lokaci guda, wanda waɗansu suka fara ƙalubalantar hakan, yayin da waɗansu suke ganin shine daidai dama kuma yana da kyau a ce wannan lokaci lokacinsa ne Gawunan, duba da lokacin da aka yi zaɓen dama lokacinsa ne, ya riga ya ci zaɓen, haka zalika kuma aka zo aka danne mai a ƙarshe. Yanzu in dai ba danne masa ake so a ƙara yi ba, to lalle babu shakka ya kamata kuma ya dace a ce an bawa Gawuna kujerarsa. Kamar yadda aka bayyana a lokacin da aka yi zaɓen farkon kuma aka gudanar da shari'a ta farkon, aka bayyana cewa an samu aringizon ƙuri'u waɗanda suka kai kimanin mutum 65,000 waɗanda ake ganin cewa a aringizon ƙuri'u ne kuma ba su tafi stamfin a wajen kaɗa ƙuri'un ba. Lalle babu shakka wannan shine almundahanar da ake zargin jam'iyyar ta NNPP a cikin jihar ta Kano, ma'ana dai mai gwamnati a hannu yanzu, da zargin da ake kama su kenan, haka zalika da zargin da ake yi a kansu kenan, wanda ta kai ta kawo ga an kai su kotun, wanda kuma har ta kai ta kawo kotun ta bayyana haka a dangane da wasu manyan hujjoji da aka tanadar kuma aka bayyana a gabanta. Yayin da aka ƙara bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf dama kan cewa ya ɗaukaka ƙararsa zuwa kotun gaba, ma'ana dai court appeal, wanda yanzu haka kuma aka fara gudanar da shari'a a yau Litinin ɗin nan, wanda alkalin babban kotun ya fara da gargaɗin mutane akan cewa masu ikirarin cewa za su ba da wani cin hanci ko kuma wani abu, to lalle fa babu shakka wani tunani ya kau daga kansu, duba da shi mutum ne ba wanda zai karɓi cin hanci ba ko kuma wani abu wanda ake ganin da cewa za a yi mai barazana da shi. Ya shirya tun da har ya kawo wannan matsayi. Lalle babu shakka waɗansu mutane sun fara sa ran za a yi masa adalci, yayin da waɗansu kuma har yanzu gwiwar su take a sanyaye yayin da aka fara shari'ar a babban kotun. To masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan ne zai bayyana mana ra'ayoyinku.